Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aliyu Labbo, an fi sani na da lakanin Gadanga.
To, gashi kana a wannan hukuma ta alhazai, kuma kana ɗaya daga cikin jami'ai wanda suke tattara kuɗaɗen mahajjata. Gashi kuma an zaɓe ka a matsayin kai ne za ka jagoranci wa'annan aro na ƙananan hukumomi 13 gami da kai 14. Wani ganin cancanta kake ganin sun yi na zaɓen ka a matsayinka wanda ka ga jiya game da wannan aikin?
To, alhamdulillah, ka san kamar yadda ka ce, wani shi mutum ba zai ce da kan shiga abin da an ka gani yasa an ka jagorantar da shi ga wani al'amari ba. Amma dai mun fi tunanin cewa kila mafi akasarin abokan aikin duka sabbi ne, in ban da ɗaya biyu. Akwai ARO na Bungudu, shi mun taɓa yin aiki da shi can baya. To, ina ganin in har akwai wani abu wanda zai sa a ce an jagorantar da ni, wannan ne, ba don wani abu wanda za ka ce gashi kafi sauran ba.
To, gashi mai girma ciyaman ya ba ku sanarwar cewa a ci gaba da tattara bayanai da kuma kuɗaɗe na mahajjata. Ya kake ganin aikin wannan shekarar zai kasance, kuma da a ina za ku fara?
To, kamar yadda kowace shekara take zuwa da sabon ƙalubale, haka ta bana ma ƙalubalenta bai bambanta da na saura ba, domin kowane lokaci idan wata shekara ta zagayo za a yi magana kuɗaɗe, za a yi ji cewa an samu ƙari ne. Bambancin da ake da shi na bana bai fi cewa kuɗin sun lunka kusan da na bara ba. Ba a saba ganin sun lunka kusan da kashi 90 ko 95 ba. To, sai bana an ka samu wannan. Na biyu, yanayin da ƙasarmu take ciki na yanayin tsaro, shi ma zai taka rawa wajen ganin cewa mutane ba su samu sun sarrafa kayan amfanin gonarsu cikin lokaci sun kawo ba. Saboda haka in ta kama a riƙa bin su ne ana tuna musu, ana tunatar da su, a zaburar da su, za mu yi. Ƙalubale na uku shine lokaci. Da an samu ba mu, kamar yadda ciyaman ya bayani wurin meeting, cewa har kusan lokacin da aka fara tashi ana iya biyan kujeri. Yanzu hukumar Saudiya ta sanya lokaci cewa ga lokacin zuwa ƙarshen watan 12. Saboda haka ina amfani da wannan dama in kira ga jama'a maniyyata waɗanda suke niyyar zuwa aikin hajji cewa daga yanzu suna da kusan kwana 50 da wani abu ne su cika kuɗaɗensu. Allah shi taimaka ya ba da iko, kuma insha Allahu ba za mu yi a ƙasa a gwiwa ba, za mu iya kai mu muga cewa abubuwan sun samu cikin lokacin da an ka ƙayyade gwargwadon hali.
To, ranka ya daɗe, tsawon wani lokaci kake gudanar da wannan aiki, irin gogewarka da ƙwarewarka, tsawon lokaci?
To, gaskiya alhamdulillah an samu shekaru da dama, don mun zo lokacin gwamnatin mai daraja Gwamna Mahmuda Aliyu Shinkafi, kuma mun yi da waccan gwamnati, kuma yanzu ga mu muna yi cikin iya Allah.
To, da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga 'yan uwanka da kuma mahajjatan da za su kawo kuɗaɗe?
Babban saƙona shine mu gyara zukatanmu wajen wannan aiki, mu jajirce, mu kamanta, mu yi gaskiya, domin shi ɗaya ne zai fitar da mu. Kasancewar gwamnatin Dr. Dauda Lawal, shi kullum yana wa'azi, yana jawo hankalin mutane wajen kula da dukiyar al'umma. Ya dai rantsuwa zai kula da dukiyar al'umma jihar Zamfara. To, kai ma ko wani matsayi kake, ka yi ƙoƙari ka kula da dukiyar da jama'ar da an kasa ƙarƙashin ka. Su kuma maniyata, kiran mu shine duk wanda yake da niyyar aikin hajji ya mai da hankali kamar yadda ake ta ba da sanarwa. A yi ƙoƙari mu yi iyakan namu, shi ma wanda zai bayar ya yi ƙoƙari ya ga cewa kamar bayan sauke farali akwai wani nauyi na ganin cewa Zamfara ba a batta baya ba. Saboda haka yana da niyya ya mai da hankali ya ga cewa ka kuɗi, domin ana da buƙatar Zamfara ta kai kuɗaɗen ta cikin lokaci. Insha Allah, wannan shine kira na guda.